الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 26 ga watan huɗu shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 14 ga watan ɗaya shekara ta 2018 miladiya. Za mu fara karatun wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na babban malami Sheikhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda littafi ne ya yi shi ya taƙaice littafin babban malami Sheikhul Islam Sani Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mai suna Zadul Ma'ad. Wannan shine littafin Zadul Ma'ad wanda yana da mujalladi, a wani bugun mujalladi 10, wani bugun mujalladi 8, wani bugun mujalladi 7, ya danganta ga matsaba'a. Shine malamin ya taƙaice wannan littafi a cikin mujalladi guda ɗaya, wanda insha Allah ta'ala shine za mu karanta shi. A bisa ɗabi'ar malamai a babi na ilimi, idan za a karanta littafin mutum yana da kyau a karanta tarihinsa, a san shi waye, kuma a san aƙidarsa, a san manufarsa da irin gwagwarmayar da ya yi wa addini. Kenan a nan yanzu za mu karanta tarjamar mutane guda biyu. Na farko dai tarjamar shi wanda ya rubuta wannan littafin da za mu karanta a yau, a Sheikhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab. In lokaci ya ba mu mun gama, to in kuma mu gama ba, a wani sati kuma sai mu karanta tarjama da tarihin shi Ibn al-Qayyim ɗin. Waye shi, a ina aka haife shi, yayi iliminsa, su waye malamansa da sauransu. So sai na ce da ku wannan shine darasi na farko kenan a cikin wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Allah ya sa mana albarka a cikin wannan karatu, Allah ya sa mun fara shi a sa'a, Allah ya buɗe ƙwaƙwalenmu wajen fahimtar abin da ke cikin littafin, Allah ya warware mana dukkan wani ƙulli da yake da wahalar fahimta, Allah ya ba mu ikon gaya wa mutane gaskiya, kuma Allah ya raba mu da faɗawa cikin kurakurai ko ƙarancin ganewa. Su kuma masu littattafan da shi Ibn al-Qayyim da yake da asalin littafin, Allah ya kai masa ladan duk abin da za mu karanta a kabarinsa. Shi ma wanda ya taƙaice littafin, Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma muna fatan Allah ya kai masa ladan cikin kabarinsa. Mu ma da za mu karanta, Allah sa muna da nisan kwana da za mu karance wannan littafi mu daɗa ɗora wani ma insha Allah ta'ala. Malam ya ce tarjamatul muallif. Huwa Shaykh al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ابن سليمان الوهيبي التميمي، ولد في الأوينة سنة 1115 هجرية ونشأ فيها، وكان والده قاضيا وجده سليمان من كبار علماء نجد. تلقى عن والده العلوم الأولية، ثم سافر في طلب العلم إلى الأحساء والحجاز والبصرة، ورجع إلى نجد وقام بدعوته الإصلاحية، حث الناس على التمسك بالكتاب والسنة، ونبذ الضلالات التي دسها المفسدون بين الناس باسم الدين، فكانت سبب هلاكهم، ودعا الأمراء لتطبيق أحكام الشرع، فتعرض لغضب بعض المستغلين من الأمراء والعلماء، واضطر لمغادرة الأيينة عام 1157 إلى الدرعية، حيث تحالف مع زعيمها الأمير محمد بن سعود على الدفاع عن الدين والأمل بالكتاب والسنة.
ومحاربة البدع ودعوة المسلمين للجهاد. وقد ألف العديد من الكتب المفيدة، منها التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، وكشف الشبهات، ومختصر السيرة النبوية، والخطب المنبرية، ومسائل الجاهلية، وغير ذلك. ولم تمضي على دعوته إلا القليل حتى كانت شبه الجزيرة وأكثر بلاد اليمن وعمان تطبق الأحكام الشرعية تحت لواء حكومتهم. والتقت دعوته مع الدعوات الإصلاحية الثانية التي قام بها المخلصون في الهند والشام والمغرب، فكان من ذلك يقظة عامة بين المسلمين. نرجو الله سبحانه أن يديم جذوتها حتى تعم العالم الإسلامي، ويعود الأمل بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ويكون الدين كله لله. وكانت وفاته عليه رحمة الله في الدرعية قرب الرياض عام 1206 هجرية. An kawo tarihinsa nan a taƙaice, amma za mu yi bayanin bitafsil insha Allah. Mai littafin ya ce shi Muhammad bin Abdul Wahhab shi ne Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman al-Wuhaibi at-Tamimi, a nan ya taƙaice, amma za mu kawo cikakkiyar nasabarsa. An haife shi a garin Uyainata, sunan garin da aka haife shi Uyaina, a shekara ta 1115, amma hijiriya. Wani shafiha a nan garin Uyaina ya tashi. Mahaifin shi Muhammad bin Abdul Wahhab alƙali ne, alƙali ne mai hukunci da alkitabu was sunna. Yana da kaka mai suna Sulaiman, shi kuma yana daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Najd gaba ɗaya. Kenan kaga Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fito ne daga gida na ilimi, babansa alƙali, kakansa babban malami. Ya karɓi ilimi a wajen mahaifin shi, talaqqa an walidihi al-ulum al-awwaliyya. Karatun farko, ilimi na farko farko a wajen babansa ya karatu, kenan a gidansa ya fara yin karatu. Kuma dama haka al'ada take, ya kamata ɗa ya zamanto ya fa'idantu da mahaifin shi a wajen ilimi. Bayan nan ya yi tafiya, shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, za mu faɗi garurukan da ya jejje neman ilimi. Ya je Al-Ahsa, ya je Hijaz, ya je Basra, duk wannan dan neman karatu. Kuma shi ya ɗauki nauyin kansa, ba wani ne ya ɗauki nauyinsa ba. Ya dawo Najd inda yake kenan, ya kama yin da'awa. Sai da ya je ya yi karatu, sai ya dawo ya fara da'awa. Kuma dama haka al'amari yake, idan an yi karatu sai a zo a yi da'awa. Da ya je nemo ilimi sai ya dawo kuma ya kama yin da'awa, a da'awatul islamiyya, ma'ana da'awar samar da gyara. Za mu yi bayani akan gyaran da ya ƙoƙarin kawowa. Ya zaburar da mutane, abu na farko da ya fara yi, kwaɗaitar da mutane ya yi akan riƙo da alkitabu wa sunna. Farkon da'awarsa, a riƙe alƙur'ani, a riƙe sunna. Wa nabdu dalalati allati dassaha al-mufsiduna, kuma ya kira mutane akan a watsar da ɓata wanda masu ɓarna suka cusa a tsakanin mutane da sunan addini, wadda wannan ɓatan shine sababin halakansu. Ya kira masu mulki ma, ya ce da su a wannan lokaci, lalle ku ɗabbaka hukuncin shari'a akan mulkinku. A wannan lokaci wanda ba sa yin shari'a da. To amma ya gamu da fushi na wasu almustaghillina min al-umara wal ulama, wasu waɗanda suke ƙoƙarin cin ribatar kujerarsu ta mulki da kuma malamai wanda suke cin malinta, suke cin arziki akan harkar malinta. To ya samu matsala a tattare da su gaskiya, sun azabtar da shi sosai, ya shiga cikin fushinsu. Za mu ba da misali a kai. Wannan ta sa dole ya tashi ya bar garin da aka haife shi mai suna Uyaina. Dole ya bar garin, bai zai iya zama a garin ba, kamar yadda Annabi dole ya bar Makka, duk da a nan aka haife shi. Ya bar garin da aka haife shi a shekara ta 1157. Kar ku manta an haife shi shekara ta 1115. To a 1157 lokacin da yake harkar da'awar, dole ya fita ya bar garin ya koma wani gari mai suna Ad-Dir'iyya. A wannan gari na Dir'iyya da ya je, ya yi ƙoƙari ya haɗa kai da shugaban garin, Nan mun ɗan tsallake, zan kawo mana tafsil ɗin insha Allah ta'ala irin garurukan da ya shiga. To da ya je ya ƙoƙari ya haɗa kai da shugaban sarkin garin, shine Muhammad ibn Saud. Ya haɗa kai ne da shi ala difa'i an din, shi ka zo mu haɗa kai da kai, kai sarki ne, ni kuma mai karantarwa, mu yi wa addinin Allah kariya, wal amali bil kitabi was sunna, ka zo mu haɗa kai mai aiki da littafin Allah da sunna annabi, wa muharabatul biɗa, kuma mu yaƙi biɗa, wa da'watul muslimina lil jihad, mu kira mutane su zo su tsaye da jihadi saboda kalmar tsaye da kalmar Allah. Malam ya yi rubutu, ya rubuta littafai masu tarin yawa. A taƙaice mai littafin nan ya kawo akwai at-tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-ibad abid, shine asalin kitabut tauhid kenan. Wannan shine complete suna na kitabut tauhid, at-tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid. Ya karantar da, ya rubuta kashin shubuhat da mukhtasar sirar nabawiyya da al-khutab al-minbariyya da masail al-jahiliyya, wanda duk za mu zo mu bayanin me content na littattafan gaba da insha Allah. Malam bai daɗe ba yana cikin yin da'awa har sai da Allah ya sa dukkan tsibirin Larabawa a wannan lokaci da sauran garuruka na Yaman da irin su Umman duk suka zo suna ɗabbaka hukuncin shari'a ta dalilin da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab. Ta hata liwa'i hukumatihim, kuma shi da'awarsa yana tafiya da hukuma, yana yi yana ɗabbaka hukuma, yana yi yana shigar da hukuma, ba wai shi yana gefe hukuma tana gefe ba, haɗawa yake gaba ɗaya. To duk garin da ya zo ya ci shi da da'awa, to hukumar ma sai ta dawo tana hukunci da littafin Allah. Da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ta haɗu da sauran da'awa na gyara a wancan lokaci a karo na biyu, wanda wasu mutane masu ƙoƙarin ikhlasi suka tashi su ma suna yi a ƙasar Indiya da Sham da Maghrib. Wannan sai ya sa musulmi a duniya suka fara farkawa sosai a wancan lokacin. Shi shi kadai ba ya ci can gurin ɓangaren ƙasashen Larabawa nan, kuma har abin ya tsallaka ƙasar Indiya da Sham da Maghrib. Mai littafin ya ce muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya dawwamar da wato tushen wannan da'awa tasa har ta gama al'alamul Islami, duniyar musulunci gaba ɗaya, kuma Allah ya dawo da aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama addinin Allah shine addinin da ake aiki da shi a bayan ƙasa. Allah ya masa rahama, ya rasu a garin Ad-Dir'iyya. Wannan Dir'iyya din dai a nan ya rasu, a kusa da Riyadh garin yake a ƙasar Saudiya, shekara ta 1206. Wannan shine abin da mai littafi ya kawo da yake gaban mu. To amma akwai littafan tarihinsa da yawa wanda zan zo in faɗe su insha Allah, saboda ɗaliban ilimi da suka kawo tarihinsa cikakke. Za mu yi ƙoƙari a gurguje mu kawo mu ji me ya faru. Na farko dai cikakken nasabarsa shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Buraid ibn Mushrif Ibn Umar ibn Mi'dad ibn Ris Qurais ibn Zakhil ibn Muhammad ibn Alawi ibn Hay ibn Qasim ibn Musa ibn Mas'ud ibn Uqba ibn Sami' ko Sunay ibn Nahshal ibn Shaddad ibn Zuhair ibn Shihab ibn Rabi'a ibn Abi Sud ibn Malik ibn Hanzala ibn Malik ibn Zaid ibn Zaid bin Zaid Mana ibn Tamim ibn Murra ibn Ad ibn Tabiqa ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Idan kun lura da wannan nasabar, a ƙarshe Muhammad ibn Abdul Wahhab ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan kakansa. Annabi yana da kaka Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. To sun haɗa kaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kakannin shi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kamar yadda na faɗa, an haife shi ne a garin Uyayna. Wasu malamai a tarihi a rubutu suka ce mutuwar sama a nan ɗin ya mutu, ba a Dir'iyya ba. Kina akwai magana guda biyu, sun ce a Uyayna, sun ce a Dir'iyya. An haife shekara ta 1115, wanda in mun yi lissafin miladiya shine shekara ta 1703 a lissafin miladiya kenan, 1703. Yanzu muna shekara ta nawa? Muna da shekara ta 2000 da nawa?
A'a, cewa ne miladiya ma ne, kar ka rikitar da mu. 2018. To kenan yanzu da haihuwar Muhammad bin Abdul Wahhab zuwa yanzu shekara nawa ne? Sai a lissafa mana kafin dan na san za a sha wahala. Shekara nawa? To wasu sun ce 315 ko 320. To 315, shekara 315 da haihuwar. Wannan gari da aka haife shi sanannen gari ne a Yamama a Najd, kusa da Riyadh. Ai an san Riyadh ko? Babban birnin, ba ni sunan shi, babban birnin Saudiya, a yamma maso kudancin Saudiya, a nan garin yake. Kenan dan Saudiya ne shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Na'am. An ce tsakanin garin su da Riyadh a yanzu bai wuce kilomita 70 ba. Kilomita 70 ko kuma kusa da haka, ta can yamma da shi Riyadh ɗin kenan. Muhammad bin Abdul Wahhab ya tashi ne a gida na ilimi da addini. Jama'a Ahlus sunna, yana da kyau mu san wannan tarihi dan zai mana amfani ƙwarai. Saboda wannan mutumin yana shan zagi sosai a bakin ahlul bid'ah wal ahwa. To ya kamata mu san shi, kuma yanzu kun ji nasabarsa ko? Kuma kun ji inda yake. Manzon Allah Saudi ne, dan Saudiya ne annabi ko? Shi ma Muhammad bin Abdul Wahhab Saudi ne. Manzon Allah Makki ne, dan Makka ne, shi kuma dan Uyaina ne, a Riyadh kenan, babban birnin ƙasar Saudiya. Ya tashi wato ba a ruwaito wani abu na barna ko ta'adi a rayuwarsa a samartakansa ba. Nasha'a nasha'atan saliha, haka suke cewa. Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa shekara ta 1153. 1153. Shi 1115. Kenan ya rayu da baban shi zuwa shekara ta 1153. Kamar yadda muka faɗa, babansa alƙali ne, malami ne. Ana danganta shi da ana ce da shi Tamimi Wuhaibi. Dangantakarsa ne, ƙabilarsa ce. In mun yi magana akan iliminsa, lalle kam malami ne da ya yi karatu, ya nemi karatu, kuma ya yi tafiye-tafiye. Dama haka aka san malamai suna fita neman karatu. Ya je Makka, ya je Madina, ya je Basra. Ya tsaya a Basra, a Basra Iraki kenan yanzu. Ya ɗan tsaya lokaci mai tsawo, ya yi ta ƙara ilimi a hannun malaman Basra. Daga nan ne ya fara kafuwa ya zama waye Muhammad bin Abdul Wahhab. Karatun da ya a Basra ya samu shakhsiya ilmiya kawiyya. Nan lokacin karansa ya fara kaiwa tseko. Kuma ya ga mutane daban-daban tunda ya baro ƙauyensu, ya haɗu da malamai kala-kala da almajiran ilimi waɗanda suka san karatu. Daga lokacin ya fara koyon yaya zai yi ya ba wa addininsa kariya da da'awarsa. Ya yi karatu farko a hannun babansa kafin ya fita ko'ina. Sannan ya karanta Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10. Tun kafin shekara 10 ya haddace Ƙur'ani. Shi yasa suke cewa qara Alƙur'ana wa hafizahu mubakkiran. Yawanci malamai za ga kafin qabla al-ashira sun haddace Ƙur'ani. Duk wanda yake so ɗansa ya zama wani, ya gina shi akan ilimi, to ya takura masa kafin ya balaga, alal aƙalli ya haddace Ƙur'ani. Dan shi hadda Ƙur'ani yana buɗe ƙwaƙwalwar mutum, ya ba shi fahimta da istiqama. Kuma malami ne mai ƙoƙarin himma da nacin karatu, kamar yadda aka ruwaito. Ya matsanta wa mahaifinsa shine Abdul Wahhab ibn Sulaiman. Sunan baban shi Abdul Wahhab, shi din Muhammad sunansa. Kaga sunan su ɗaya da manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. To ya matsanta mahaifinsa wajen karatu, shi yake takurawa. Wanda dama malamin faqihi ne, babban faqihi masanin addini. Bayan ya balaga shi Muhammad bin Abdul Wahhab, sai kuma ya shirya ya ce zai tafi aikin hajji, tunda ba nisa tsakaninsu.
Ya tafi aikin hajji. Daga zuwa aikin hajjin kuma sai ya tsaya ya kama karatu a wajen malaman harami. Kun san shi harami tunda aka yi tarihinsa ba rabuwa da malamai. To sai ya tsaya yake ta karatu a wajen malaman harami. An ce mutum ne mai kaifin fahimta kuma mai fasaha da basira. Wakadu zihin zakiyul qalbi sari'ul hifz, kuma yana da saurin hadda. Shi yasa tun yana yaro aka ce yayi ta karance karancen littattafai. Dama malamai suna faɗa alamar yaro zai yi albarka za ga yana sha'awan karatu. Yawan karance, duk wanda yake yawan karance karance to girman sa yana yin kyau. Zaka ji ana ce ai tun yana yaro dama yana yawan bincike, ai yana sha'awar karatu. Amma yaron da baya son karatu to akwai sai dai addu'a. Allah ya rufa asiri. Kuma yana yaro din aka ce abin da yafi damuwa da shi ya fi karanta tauhidi, tafsiri, hadisi, da kuma yawan leƙe akan maganganun malamai dangane da asalin musulunci ya yake. Wannan su ne abin da aka yafi shahara a kai. Allah ya buɗe ƙirjinsa ya gane tauhidi, shi yasa da yawa daga cikin littattafansa littattafai ne na tauhidi. Ya amfanar da duniya akan ilimin tauhidi. Babansa kansa yana mamakin fahimtarsa shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Har uban yake cewa wata ran laqad istafattu min waladi Muhammad fawaida min al-ahkami. Yace gaskiya na fa'idantu daga ɗana Muhammad fa'idoji na hukunce-hukuncen addini, kamar yadda ya zo a cikin rauda ta Ibn Ghannam da Unwanul Majd. Akwai wata labirari ta kakansu Alqadi Suleiman shi ma Ibn Ali, shi ma kakan nasu bayan malami ne yayi alƙalanci, to yana da ƙatuwar labirari, to tana hannun baban shi Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma shi Muhammad bin Abdul Wahhab din. To a lokacin akan yi baƙi ɗaliban ilimi suna zuwa daga garuruka da dama suna shiga wannan labirari. To kawai sai Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma kawai sai ya rinka shiga, ana yin karatun tare da shi, kuma ya rinka muzakara ta ilimi da sauran ɗalibai alwafidina waɗanda suke baƙi ne masu zuwa a wannan gidan kakansa ɗin, labirarin da take gidan kakansa. Kaga dole a samu munakasha ta ilimi da gogewar karatu. Wannan bai isa ba, yana yin aikin hajji da ya zauna a Makka, bayan wancan labari da muka bayar na ya karɓi karatu a wajen malaman Makka a harami, sai kuma ya danna ya tafi Madina. A Madina ma ya daɗe a Madina, amma an ruwaito ya nace ko ya matse a jikin wasu manya-manyan malamai guda biyu a Madina a wannan lokacin. Akwai Sheikh Abdullahi ibn Ibrahim ibn Saif al-Najdi, Sheikh Abdullahi ibn Ibrahim ibn Saif al-Najdi, ya asalin wannan malami daga Mujammi'a ne, wani gari ne. Wannan malami shine mahaifin Sheikh Ibrahim ibn Abdullahi mai littafin Al-Azbul Fa'id fi Ilm al-Fara'id. Sannan yayi karatu a hannun wani babban malami Sheikh Al-Kabir Muhammad Hayatu Sindi, shi ma a Madina. Muhammad bin Abdul Wahhab bai tsaya ba, sai ya danna kuma ya tafi ƙasar Iraki. Shine muka ce da ku ya je Basra, ya haɗu da malaman, ya karɓi karatu da ilimi sosai. A lokacin a Basra ɗin ya fara bayyana da'awa ila tauhidi. A Basra kafin ya dawo garin su, ya fara, tunda ya fara yin ƙarfi na karatu, ya fara da'awa ila tauhidi da kuma addawa ila sunna. A lokacin ya fara bayyana wa mutane cewa wajibi ne akan musulmi akan addinin su su koma kan alkitabu was sunna. Shi kullum Muhammad bin Abdul Wahhab da awarsa akan alkitabu was sunna ne. Shi yasa zaka ga duk masu faɗa da da'awa akan alkitabu was sunna to suna faɗa da da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab. Dan a can din ma a Basra yayi ta munazara da malamai da yawa akan yaya zai ce wa mutane a dawo alkitabu was sunna. An rawaito cewa cikin tafiye-tafiyensa ya sake koma wannan gari na Uyaina. A sarkin garin a wannan lokaci shine Usman ibn Muhammad ibn Muammar. Usman ibn Muhammad ibn Muammar ya sauka wajensa, Wannan sarki ya karɓe shi hannu biyu, ya ce da shi, to ka zo gidan da'awa. Shi sarkin, shi Usman ɗin kenan, ya ce ka kama da'awa ilallahi wa nahnu ma'aka wa nasiruk, muna tare da kai kuma za mu taimaka maka, kuma kai ƙoƙari ka bayyana gaskiya, ka bayyana alkhairi da soyayya ga masu son alheri. Ya ce mu kuma muna son ka, muna ƙaunarka. Muhammad bin Abdul Wahhab ya samu karɓuwa a gurin wannan sarki Usman, ya ba shi dama ya yi ta karantar da mutane, ya yi ta irshadi, yana ta da'awa ila Allah azza wa jalla, kuma ya ta koya mutane son Allah da son manzon Allah da son sabon manzon Allah. Maza da mata suka yi ta bin sa. A nan ya shahara, ya fara sai sunansa ya fara ɗaukakuwa, Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab a wannan gari na Uyayna. Mutane daga ƙauyuka suka yi ta zuwa suna bibiyar da'awarsa. Ai mun ji labari akwai wani malami mai suna Muhammad bin Abdul Wahhab a Uyayna. Wata rana Sheikh Abdul Wahhab ya ga wato da'awar ta yi ƙarfi, sai yake gaya wa sarkin Usman, ya ce to da Allah, tun da dai muna kira ne zuwa ga tauhidi, akwai wasu ƙubbobi da ake bauta wa wasu ba Allah ba, ka bani dama in ɗebi mutane na mu je mu rushe su. Ya ce ka bani dama zan je in rushe ƙubba, ɗaki bukkan da aka yi akan ƙabarin Zaid bin al-Khattab a wannan wuri. Shi Zaid ibn al-Khattab radiyallahu anhu shine dan uwan Umar Ibn al-Khattab amirul mu'minin. Allah ya yarda da su. Yana daga cikin mutanen da suka yi shahada a lokacin yaƙin Musailamatul Kazzab, shekara ta 12 daidai bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba Annabi ya bar duniya kenan. Musailamatul Kazzab da ya da'awar annabta, to Zaid bin al-Khattab dan uwan Umar ne, yana daga cikin wanda suka je su yaƙi wannan kafirin da ya da'awar shi annabi ne, to a can aka kashe shi. Abun mamaki, lokaci ya tafi kawai sai aka zo aka gina ƙubba akan kabarinsa. Sahabi na annabi, dan uwa bawan Allah, aka gina ƙubba akan kabarinsa. Ai kabarin Zaid bin Khattab ne, dan uwan Umar ibn Khattab, kurin aka zo ana bautar kabarinsa. Kullum su masu bautar kabari zaka ga suna samun wani mutum ne babba, wani mai matsayi, sai a je a ta bauta wa kabarinsa, wanda kuma Allah tabaraka ta'ala bai yadda da wannan ba. Shikenan shi wannan sarki ya bashi dama, ya ce wannan kabari da wannan ƙubba, ai wannan ƙubba da aka dora akan kabari ba a gina shi akan gaskiya ba. Yace inna Allah ta'ala la yarda bi hadha al-amal, Allah bai yarda da wannan aikin ba. Manzon Allah yayi hani akan albina'u alal qubur, yake ga sarki Usman, ya ce annabi ya hana gini akan kabari, ya kuma hana riƙar masallaci akan kaburuka, a zo ana ta yin sallah a wurin. Yace wannan kubba ta Zaid ibn al-Khattab ta fitini mutane, ta raba su da tauhidin su, ta canja musu aqida, kuma ana ta shirka. Wajibi ne mu je mu rushe wannan daki. Sarki Usman ya ce da shi, a ai ba wanda zai hana wannan, ka je kawai malam kai. To sai shi Muhammad bin Abdullah a lokacin yake jin shi, to amma fa ina jin tsoron akwai mutanen garin Jubaila. Mutanen garin Jubaila su suke kusa da kabarin, kuma su yawanci su suke bautar kabarin da bakin da suke zuwa, kar su zo su taya mana hayaniya. Mu je muna ƙoƙarin rushewa, su tayar mana da hayaniya. Sai sarki Usman ya ce da shi, to bari in bi ka mu tafi tare, in ga waye zai tayar mana da hayaniya, tunda duk garin yana ƙarƙashin sani. Aka ɗebi matasa zarata sun kai mutum 600 tare da sarki Usman, aka tafi da kayan rushe ƙubba ta bautar kabari. Daman ka'idar ƙubba da ake bautawa wani ake zuwa rushe ta ake yi, shine sunna. Ana tafiya ko hakan abin ya faru. Wallahi mutanen garin Jubaila ɗin nan da suka ji hayaniya da ruɗanin mutane, ai sai su ma suka fito. Yaya aka yi za a taɓa kabarin Zaid bin Khattab? Ai babban malamin nan Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce ai ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Za a yi hayaniya a tada hankali. Ana fara rudani sai sarkin nan ya fito ya ce har da ni a ciki. Wallahi malam, kawai da yake suna girmama sarauta sai duk suka juya gaba ɗaya. Mutanen garin Jubaila suka kame hannun suka ƙyale. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab da kansa da shi da almajiran suka ta rushe wannan kubba din, sai da suka kawar da ita, suka kifar da ita, ya zama kabarin ya zama daidai kamar kabarin kowa. Ya gaya wa wannan sarki a lokacin ya ce wannan fa sai mun rushe shi fa yau. Sarki ya ce bismillah. Kaga irin sarakunan da suke taimakon sunna kenan. Sarakuna da suke taimakon aƙida ta tauhidi, ba wanda suke za su taimaki bid'a da shirka ba. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya juya bayan labari mai tsawo kenan. Daga baya shi kansa wannan da yayi Muhammad bin Abdul Wahab din yayi ƙarfi a garin. Dole shi da Sarki Usman din ya ce da shi to gaskiya ina jin tsoron me zai iya biyo baya, kuma sai dai ka ɗan ƙara gaba. Ƙwarai da gaske dole sai da ya fita daga garin. Ya fita ya koma garin Aldir'iyya, wani gari da ake jin shi Aldir'iyya. Abun mamaki malam, kaga gatan da ya samu a nan garin ko? Wallahi malam da abun ya kai ya kai dan a nuna maka shi mai da'awa kullum yana gamuwa da jarrabawar Allah. Wallahi malam da kafa ya fita, ko abun hawa bai samu ba, ko guzuri ba a bashi ba. Ya kama hanya ya fita har sai da ya iso garin da ƙafa fa, ga nisa, da ƙafa ya isa garin da yamma nikis. Tun farkon asubahi da ya fita da ƙafa bai isa ba sai da yamma. Shi sarki Usman ɗin nan ko abun hawa ko doki ko raƙumi bai bashi ba. Yana zuwa garin Dir'iya ya sauka a wajen wani mutum mai suna Muhammad ibn Suwailim al-Uraini, ya bashi masauki. To amma shi kansa wannan wanda ya bashi masauki, tunda ya san shahararren malami ne kuma gashi yayi suna ana kinsa, wasu suna son sa suna kin saboda yana yakar bid'a da shirka. Sai ce ka gaskiya ina wajen tsoron zamanka a gidana. Ya karɓe shi amma ya shiga cikin kunci, ya ce ina jin tsoron sarkin garin nan na Dir'iyya ya ji labarin na sauke kai babban malami kuma ga irin yadda lamarinka yake, ko dai za a sanya za a yi. Sarkin wannan gari na Dir'iyya shine Muhammad ibn Saud. Wani Muhammad ibn Saud su ne asalin, shine mamlakatul arabiyyatus saudiyya da ake, su ne kakannin waɗannan sarakunan yanzu, su ne asalin ƙasar Saudiyya. To shi kansa Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya zo sauka a garin na Dir'iyya din, to yana jin tsoron shin wannan sarkin zai karɓe shi, zai karɓi da'awarsa ko bai zai karɓi da'awarsa ba. Shi wannan dai Muhammad bin Suwailim al-Uraini ya ce don Allah ko za ka ɗan yaya za a yi? Sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce da shi abshir bi kai, ya ce albishirinka kar ka damu. Hada alladhi ad'u an-nasa ilayhi dinullah, wannan abin da nake kiran mutane akan safa addinin Allah ne. Wa sawfa yuzhiruhu Allah, da sannu Allah zai bayyana shi. Labari sai ya je wa babban sarki Muhammad bin Saud cewa ga wani babban malami ya sauka a lardinka a ƙasarka. Kaji kaji kaji. A wata riwaya aka ce a'a matarsa ce, wato wasu mutane bayan Allah salihai masu son tauhidi suka yi maza maza suka je suka samu matarsa suka ba ta labari, suka ce da ita to Allah ki ba wa sarki labari cewa ga wani babban malami alheri ya sauka a garinmu, ki zaburar da shi akan da'awarsa, akan da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab, kuma ki gaya masa ya ƙoƙari ya taimaki wannan babban malami. Kuma an ce dama wannan mata imra'a ce saliha, mata ce mai aqida, mata ce mai addini, mutum mai kirki, shi yasa aka kama kafa da ita. Mai gida yana dawa Amir Dir'iyya Muhammad bin Saud yana zuwa gurin matarsa da shi da waɗanda suka raka shi a matsayinsa na sarki. Wallahi yana zuwa matan nan mai fasaha sai ta ce da shi ranka ya daɗe, abshir bi hadhihi al-ghanimati al-azima, albishirinka ga wata babbar ganima ta sauka a garin mu. Wannan ganima Allah ne ya koro mana ita. Wani mutum ne babban malami da'iya yad'u ila dinillah, Yana kira zuwa ga addinin Allah. Gashi ya zaɓi garinmu, ya ce garinmu zai zo ya zauna, kuma shi yana kira ne zuwa kitabillah wa sunnati rasulillah alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ta ya laha min ganima, ka lalle mun samu babbar ganima. Ta ce kai maza ka karɓi zancensa, ka taimake shi, kar ka yadda ka tsaya ko misƙal zarratin. Wallahi tana gama bashi labari, sarki sai ya ce na karɓi shawarar. To sai sarki ya fara tunanin to ya za a yi, a kira shi ya zo ne ko kuma dai shi ya je ya same shi. Ita matar ta ce a'a, malami ne fa babba, ai dan a girmama ka a ce kana girmama da'awa, kana girmama ilimi, ai kai ya kamata ka tafi ka je ka same shi inda yake, ka je ka tarbo shi. Wallahi malam ya ce ai ku hakan za a yi. Malam ka je da suke mutuntawa ko? Sarki ne amma ya ce bari ya taka kafarsa ya je gurin wannan malamin ya gaishe shi, kuma ya nemi yaya zai yi su haɗu su yi wa Allah aiki. Allah ya sa sarakunan wannan zamani wannan saƙo ya ishe musu cikin kunnuwansu, kuma ya ba su ikon taimakon addini, ba su tsaya suna taimakon siyasa sama da za su taimaka musulunci ba. Ta ce ina, kar ka yadda ka bari ya zo ma. Ya amsa mata, kuma sai ya je din ya same shi. Alhamdulillah ya karɓe shi hannu bibbiyu. Sai Muhammad bin Abdul Wahab ya ce to ni ba da buƙatar mulki, ba da buƙatar sarauta, na zo ne in da kalmar Allah a wannan ƙasa taka. Shi ma ƙasar su ne ai. Ka taimake ni akan wannan, ni ma kuma in taimake ka. Ya ce mu je, kai ka riƙe mulki, ni in riƙe malinta. Ɓarin mulki naka ne, harkar karantarwa da da'awa da shiga karantarwa nawa ne. Ka yi amfani da mulkinka mu rinka tafiya wa'azi, kana yi wa mutane bayanin mahimmancin saƙon da na zo musu da shi na alkitabu wa sunna. Za su karɓe ka hannu biyu, za su karɓe ni hannu biyu. Haka Muhammad ibn Saud ya faɗa. Jama'a wannan fa sarkin da muke faɗa fa shine fa asalin wanda ya assasa daular Saudiya. Wannan daula da take kan tauhidi, shi yasa har yau har gobe ƙasar Saudiya za ga alhamdulillah akwai tauhidi. Tasirin da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ne, kaga ba sa son shirka, ba su yarda da shirka ba. Ba ku labari, wata rana a Madina mun yi tafiya, mun sauka daga nan Kano muka tashi a Madina muka sauka airport. Mun tafi da wani cikin yan umra a airport ɗin Madina. Aka zo irin ana checking ɗin kayan mutane. Ana buɗe kayansa sai layu da guraye, layu guru da wani irin fatar kadangare, su wani irin hawainiya ɗin nan, da irin da tarkace fatun dabbobi, bawon bayan fatar kura, bawon fatar wane ne, irin wannan tarkacen. Wallahi malam, mutanen da yake sun gino akan tauhidi, immigration, subhanallah, shirk hada shirk, suka ta subhanallah, sai aka yi taro, ana a zo a gani, a zo a gani. Kaga yadda suka kama mutum, eh, hada fi Madinati rasulillah, a Madina annabi, ka zo da laya, ka zo da guru, subhanallah, min aina anta, kaza kaza kaza. Aka ca kuma mutumin nan, a tijara tijara, bai iya larabci, tijara wai kasuwanci wai. Kaji shirme malam. Ya ɗebo layun da guraye zai je ya raba wa takarunmu da suke can. Ka san yawanci daga cikin wasu takarunmu, Allah musu afuwa ya mana gaba ɗaya, akwai wanda wai su suna kan wai ai aqida su ta asali, wai ai ba wani mu ba za mu yi da wahabiyanci, muna nan muna zaune garin annabinmu ne, amma muna nan kan ba wani wahabiyanci da za a dora mu akai. Ma'ana su yan gargajiya ne. Akwai waɗanda wallahi ko sallah masallacin Annabi ba sa zuwa su, sun fi yadda su yi sallah masallacin suna unguwa, suna nan da yawa. Sai kaɗan ne daga cikin su wasu da za ga suna da istiƙama da sauransu. Amma alhamdulillah an samu canji sosai, ana karatu yanzu, ana ta gane da'awa da sauransu. Shikenan sarkin nan ya karɓe shi, alhamdulillah, iyalinsa gaba ɗaya suka karɓi da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab, da shi suka je suka yi ta da'awa, suka yi ta jihadi tun shekara ta 1155 da 58 suka yi ta fafatawa.
Shine tauhidin yake zaune har yau. Akwai wasu maganganu da wasu suke ta rubutu a cikin wasu littattafai, kamar mai wani littafi Luma'u Shihab ake ce da shi. Littafin ba a san waye ya yi shi ba, ya yi ta ƙarerai akan Muhammad bin Abdul Wahhab. Luma'u Shihab sunan littafin, amma dai an mayar masa da martani, malamai sun yi masa raddi, irin su wani babban malami da ake ce da shi Hamdul Jasir. Ya yada cewa wai Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi tafiye-tafiye bayan Hijaz da Iraki da Hasa da ya je neman ilimi, har ya tafi zuwa Sham, kamar yadda Khairuddin Zirikli shi ma ya faɗa a cikin al'alam, wai ya je Farisa, ya je wai har Iran, ya je Qum, ya je Isfahan. Wannan duk Orientalist mustashriqin duk suna faɗin haka, amma gaskiya bai inganta ba. Wannan garurukan dai da muka gaya muku su ne iyayen da ya ce, saboda an cuccusa wasu abubuwa ne da aka ce ya je garurukan, sai aka daddasa wasu abubuwa a ƙarƙashin zuwansa dai wannan garuruka ɗin. Har Sham bai samu zuwa ba, yawwa bai samu zuwa ƙasar Sham ba, za mu yi bayani me yasa bai samu zuwa ba. Kuma an ta magana wai ai ya koyi lugal Farisanci da yaren Turkiya da falsafa da ya yi tasawuf har sufanci da waye da sauransu, duk wannan bai inganta ba, bai tabbata ba. Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne mai da'awa wanda ya bayyana a jazirar Larabawa a lokacin mutanen wannan jazira tsibirin Larabawan gabaki ɗaya suna cikin duhu, sun manta da saƙon da Annabi ya tafi ya bar musu. Sahabbai sun tafi, tabi'ai an tafi, an yi nisa, bid'a ta zo ta yi ɗaga'i ta lulluɓe wannan wurin. Abin da ya tayar masa da hankali a ce mahaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, asalin wurin da'awar musulunci, a ce an bar bautar gunki da shirka da bautar duwatsu da itatuwa, ha, da neman taimako da duwatsu da neman gafara a wajen itace, Annabi yana kwance a ƙasar, ya ce ai ba zai yi ba. Duhu da kashe-kashe da ƙwace, zinace-zinace, aka ce alƙawiyu ya'kulu da'if, mai ƙarfi shi yake cinye mara ƙarfi, babba sai ya rinjayi yaro, mai kuɗi ya zalunci mai talaka. Malam gurbatuddin, bakuntar addini, kai ka ce mutanen nan ba a taɓa sauka musu da addini ba, duk sun manta al'amura. A daidai wannan lokacin fa ya tashi, Allah ya bayyana da shi. Ya kamata a tausaya wa malamin nan kuma a san cewa yayi aiki ba ƙaramin aiki ba. To shi yasa kuma in kun lura da tarihin za ku ga ƙaurin sunan da yayi ahlul bid'i wal ahwa suke kin sa, ba sa son sa, saboda ya tashi ne a wurin da yake bid'a ta yi ƙauri, amma da taimakon Allah ya kore ta ya kawar da ita, har yanzu kuma ta zamanto barazana ne ga 'yan bid'a. A lokacin daidai lokacin zuwansa, bid'o'i da shirka da inhiraf, kaucewa aƙidar musulunci ta yi yawa. Mutanen garinsa da mutanen ƙasarsa da mutanen wannan zamani, musulunci ya zama baƙo a gare su. An rushe almillatul hanifiyya, jahiliya ta zo, rayuwa ta jahiliya, an shafe hasken shari'a a wannan lokaci, jahilci ya yi rinjaye da taƙalidanci, koran sunna da yaƙar sunna, faɗa da alƙur'ani da ƙin karanta shi. Yaro ƙarami zai tashi, wallahi malam, har ya girma ba abin da ya sani na addini. Abin tausayi, tsoho ya girma ya furfura, kawai zai rayu ne akan abin da ya tarar da iyayensa da kakanninsa suna yi. A alamu shari'a matmusa, dukkan alamomi na shari'a an shafe su. Usulus sunna madrusa, tushe na sunnar Annabi ta rushe. An ɗauki hanyoyi na gargajiya marfu'a, su ne aka ɗaga su. Neman taimako da wani Allah, harkar walittaka da waliyai ita take ci, bautawa salihan bayi har gumaka da shaidanu da malamai da masu mulki suna kama karya.
Suna yin abin da suka ga dama a wannan lokaci. Haka Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tashi. Za mu buga misalai da sunan garuruka da kuma tarihin abin da ya faru. Bidiyoyi kan dama kar kai magana, irin abubuwan da musulunci ya haramta su ne suke tafiya. Akwai wani babban malamin, Sheikh Suleiman ibn Sahman, ya yi bayani irin halin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya tashi ya tarar da wannan ƙasa da yake ciki. Yace qad khala an-nasu ribqata at-tauhid wad-din. Yace wajaddu wajtahadu fil istighasati wat ta'alluq bi ghayri Allah ta'ala min al-awliya'i was-salihin wal asnami wal awsani wash shayatin. Yace mutane sun ajiye tauhidi da addini, suna ta himma da ijtihadi da neman taimako a wajen wani Allah da rataya a wajen wani Allah. An rataya akan waliyai da salihan bayi da gumaka da shaidanu. Yace da yawa daga cikin mutane a wannan lokacin suna da ƙudurin cewa duwatsu su suke da amfani da yi wa mutum tasiri. A tashi roƙon ruwa, a je a roƙi dutse. Idan an shiga talauci, a je a nemi taimakon bishiyoyi. Suna karɓan taimako daga gurin wasu ba Allah ba. Yace a wannan lokacin, misali na farko, a Misra, Masar ɗin nan da kuke ji, Baladul Azhar, sai da mutane suka ɗaga tutar bautar gunki a Masar a lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya tashi yana da'awa. Akwai masu da'awan fir'aunanci, tunda Fir'auna ɗan Masar ne, to shi ma da mabiyansa a wannan lokacin. Idan ka zo ƙasar Hijaz gaba ɗayanta, tsibirin Hijaz, da'awar bautar kabari, an saba da harkar bautar kabari. Mutane da yawa akan je a nemi kabarin Khadija, akan je a samu ƙubba ta Abi Talib, Khadija fa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je ana ta bauta ƙubba Abi Talib, baban Ali bin Abi Talib, shi ma duk aje a tsuguna ana ta bauta, ana neman ceto daga wajensu. Wannan wani abu ne sananne kuma ba matsala ba ne. Idan ka je ƙasar Yaman, akwai kaburruka da yawa da ake neman tabarruki da su. Akwai garin Hudaida, garin Hadramaut da garin Yafi'a. Duk garuruka ne da ana ta zuwa ana bautar kaburruka. Haka Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tashi tarar da wannan nauyi, ya ga ya zai yaɗa da'awa a irin wannan wurare. In ka zo ƙasar Sham, akwai kaburruka a Dimashq da Halab da can ƙarshen ƙasar Sham ɗin, duk kaburruka ne yutabarrak biha, ana neman tabarruki da su. Idan ka zo ƙasar Iraq, akwai kabarin Abu Hanifa, shi ma bautarsa ake. Akwai kabarin wani ana ce da shi Ma'ruful Karaki, Al-Karkhi, mutane suna ta bautar kabarinsa. Haka kabarin Ali bin Abi Talib shi ma a Iraq, gurin taro ne, babban taro, anan ake ta bauta ana roƙo. Idan ka zo Najaf, in ka zo kabarin Hussein da Musa al-Kazim a Karbala, su ma duk bauta ake musu. Duk waɗannan kaburruka, bayan mutanen garin, ƙauyuka kuma tahowa suke daga garuruka ana neman biyan buƙata daga gare su. Akwai Baldatul Afra, akwai wani gari, akwai wani dabino da ake ce da shi Alfahal, dabino ne, itacen dabino ne suka sa masa Alfahal. Maza da mata suke tafiya gindin wannan dabino su tsuguna suna roƙon a yaye musu baƙin ciki, a yaye musu damuwa. Talakan da bayi da kuɗi sai ya ce ya tafi Alfahal, ya je ya tsuguna yana roƙon wannan fahal, yana cewa dan Allah wato ya azurta shi, ya bashi arziki. Marar lafiya in ciwo ya kama shi sai tafi wannan Alfahal, ya je yana roƙonsa don ya samu waraka. Matar da bata samu mijin aure ba, ita ma kama hanya take ta tafi ta je ta ce ya fahalal fuhuli urzuquni zawjan qabla al-hawli, ya fahalal fuhul, kamar wani jarumi, wani bunsuru, wani mai ƙarfi, ka bani miji kafin shekara ta. An manta da Allah. Akwai wata bishiya da ake kiranta shajaratu zi'ibi, mata suke zuwa wurinta, matan da Allah ya ba su ‘ya'ya maza, Sai su je su samu tsumma, tsohon tsumma mai datti, haka bokancin ya ce su je su rarrataya a jikin wannan bishiya, suna cewa suna roƙon wannan bishiya ta sa kada ‘'ya'yansu su mutu da wuri, kuma Allah ya kiyaye su da hasada. Abubuwa malam na muni ba a cewa komai. Kabarin Zaid bin Khattab ɗin nan ai wani wuri ne wanda ana cin kasuwa a gurin sosai. An roƙe shi wannan bawan Allah, sai dai Allah ya yafe masa. Yaye baƙin ciki, biyan buƙata, neman haihuwa, duka dai. Hatta a garin Dir'iyya din akwai kaburrukan wasu daga cikin sahabbai. Haka kawai aka je da aka gane kaburrukan sahabbai ne, aka je aka yi ta gini a kansu, ana tai musu bauta, ba don komai ba don ana tsammanin samun buɗi daga gare su. Yanzu wannan kaga ai ba ƙaramin illa ba ne. In ka zo ƙasar Basra ita ma al'af'alu shirkiyya, abubuwa na shirka da yawa. Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya tarar shi ma duk ana wannan. Ita magana wa malamai a lokacin yana cewa ya za ku yi shiru kuna ganin ana bautar wani Allah. To wannan shi yasa wannan shehin malami ya shahara da da'awa akan tauhidi da yaƙar shirka da bid'a da bautar kabari. To shi yasa duk lokacin da zaka ga dan bid'a ya zo, in dai za a kira Muhammad bin Abdul Wahhab sai ce maka dan gungumen wuta ne. Wannan dalilin yasa littafin farko da ya fara rubuta kamar yadda aka rubuta a tarihi shine wannan Kitabut Tauhid. Kuma zaka ga yanzu Kitabut Tauhid ɗin nan har yanzu ko garin nan an zo ana sa littafin nan a rediyo, wallahi sai da aka je aka ce a cire shi, ba sa iya jin sa saboda ya rugurguje bid'a, ya rugurguje shirka. Har yanzu duk inda dan bid'a yake ba ya san Kitabut Tauhid. Ko maye ma za a yi ma wannan Kitabut Tauhid din ba ma san sa. Saboda me? Littafi ne da yi magana akan tauhidi tsantsa da kore bautar wani Allah. To yadda sunnar rayuwa take, akwai ibtila'i, Allah ya jarrabe shi kamar yadda ya jarraba annabawa, ya jarrabi manzon Allah, ya jarrabi Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Sulaiman, sahabbai ma duk an jarrabe su. Shi ma ya gamu da jarrabawa a lokacin mutane kuma suka fidda makaman yaƙarsa. Gama garin mutane da ke bantattunsu suka yi ta cutar da shi. Wannan gari na Basra wallahi da tsakar rana aka fitar da shi da ƙafa. Suka ce ya fita kar ya ɗauki komai. Haka ya fita daga garin Basra a Iraki. Wallahi ba komai ya fita, empty. Ina maganar littafi, ina maganar wane ne, ina. Haka ya fita. Ya kama hanya ya tinkari ƙasar Sham don ya je ya daɗa ƙara ilimi, amma ina bai da guzuri. Sai ya ga cewa in ya tafi a ƙafan nan yunwa za ta kashe shi a hanya. Dole ya haƙura. To wannan shine dalilin da yasa bai je Sham ba. To ko da tarihi wani zai ce Muhammad bin Abdul Wahhab ya je Sham, to bai je ba. Guzuri ya ƙare, ya kasa tafiya. Shine ya fuskanci garin Ahsa da muka faɗa. Ya je ya sauka a garin, ya je ya tafi wajen malamai, ya ce yana neman baƙuncinsu. Ya sauka a wajen wani Sheikh Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Latif Al-Ahsa'i Al-Shafi'i. Bayan tafiya mai wahala, bayan zaman nan da ya yi, ya nisanci iyayensa, ya yanci ‘'yan uwansa da komai, sai kuma ya daɗa komawa Najd. Ya ce bari in je in daɗa ƙara karatu kuma. Ya je daɗa nema, ya ce zai karanta littattafan tafsiri da aƙida da hadisi. Ya je daɗa faɗaɗa karatu, ya samu wato ilimi mai yawa akan wannan ilimai da ya nema. Allah kuma ya taimake shi ya samu karɓuwa. Daga nan kuma ya kama da'awa, ya ce to yanzu kuma za mu zo mu yaƙi wannan bidi'o'i da shirka da muka ga mutane suna yi a wannan wuri. Ya samu mu'arada. Yau al'umma da ka tarar da suna bautar gunki, suna bautar itace, suna roƙon wani ba Allah ba, ai dole ka sha wahala a tattare da su. Ba abin da ba a yi masa ba malam. Kashe shi ne Allah ya kuɓutar da shi, a kore shi a gari ne, a hana magana da shi ne, a hana shi wa'azi ne. Amma duk da haka Muhammad bin Abdul Wahhab bai daina sha'aninsa na da'awa ba. Yana yi, yana ɗan ɗaukar mutane kaɗan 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 kaɗan.
Har Allah ya taimake shi ya samu ƙarfi. Da'awarsa ce da'awa ce ilal Islam, kuma da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ita ce da'awatu as-salafus salih. Yayi ƙoƙari ƙwarai, yayi da'awa, yayi jihadi, kuma wannan iyalan gidan Saud, wannan Muhammad bin Saud din sun taimake shi ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, sun ba shi gudunmawa. Ƙasar Saudiya ko sarakunan Saudiya, iyayensu sun taimaki da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab, kuma har yanzu suna kai na yaɗa wannan da'awa, tunda da'awa ce ila dinillah wa irshadin nas ila ma shara'ahu Allah Tabaraka wa ta'ala wa rasuluhu. Har Allah ya sa mutane suka karɓi addinin nan, ana kinsa har aka zama ana son sa, aka ta shiga addinin nan, aka ta watsar da bautar ƙubba da bautar kaburruka da bautar itatuwa da neman taimako da wani Allah, suka da suna hukunci da shari'a. Malam, aka zo ana raya masallatai, da duk an watsar da masallatai, wa yake tunanin su? Ta dalilin Muhammad bin Abdul Wahhab aka raya masallatai a lokacin sa, halaqatul ilm da kuma ainihin wato ɗaliban ilimi suka samu matsayi, mutane suka kama azumin Ramadana ƙa'in da na'in, aka shiga azumin nafilfili, aka yi ta umarni da kyakkyawa ana hani akan mummuna, aka samu aminci da zaman lafiya, aka daina fashi da makami da shaye-shayen giya da ƙwace da zinace-zinace da faɗe a cikin ƙauyuka da birane duka, har mutanen ƙauye suka zama wayayyu su kansu kamar 'yan birni ne. Dakhalu fi dinillahi afwajan, suke ta shiga addinin Allah jama'a jama'a, wa qabilul haqqa, suka yi ta karɓan gaskiya. Muhammad bin Abdullah ya samu ƙarfi da taimakon Allah, ya ci gaba da yaɗa da'awarsa da taimakon wannan daula ta Saudiya. Bayan Allah ya masa rasuwa kuma da'awar tasu bata tsaya ba. Abun mamaki, mutumin nan kafin ya rasu sai da ya tayar da malamai a gidansa. Ka san su suka ci gaba da yaɗa da'awarsa? ‘Ya'yansa da jikokinsa da almajiransa da sauran masu taimakon da'awarsa a gefe. Amma mafi farko ‘ya'yansa da jikokinsa da almajiransa su karɓi da'awar shi, saboda farko sai da ya fara gina tauhidin a gidansa tukun da iyalin shi. Kaga mutuwarsa bai mutu ba, kuma ya samu almajirai na ƙwarai waɗanda suka karɓi da'awarsa. Daga cikin ‘ya'yansa duk shehunnai ne. Akwai Sheikh al-Imam Abdullahi ibn Muhammad, ɗansa mai suna Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akwai Sheikh Hussein ibn Muhammad ibn Muhammad bin Abdul Wahhab. Kaga yana da ɗa mai suna Husaini, yana da ɗa mai suna Aliyu, Sheikh Aliyu ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yana da ɗa mai suna Sheikh Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Waɗannan huɗu gaba ɗaya ‘ya'yansa ne, kuma malamai ne masu da'awa. Su da babansu ya mutu su suka ɗora akan abin da babansu ya tafi ya bari, suka ci gaba da yaɗa wannan da'awa. A nan abin da nake so mu lura, ribar hanya ce. Waɗanda suke aƙidar rafidanci da shi'anci da suke zagin da'awar Ahlus sunna, yanzu ka duba wannan Muhammad bin Abdul Wahhab, ka duba sunan Ahlul Bait yasa ƴaƴan shi. Yana da ɗa mai suna Husaini, yana shi sunansa Muhammad, saboda kishin iyalin gidan Annabi ya sanya wa ƴaƴansa suna Muhammad da ɗansa suna Aliyu Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi yasa mutane ku daina bari jahilai suna dulmiyar da ku, ana gaya muku abubuwan da ba haka yake ba. Ku yi karatu, ku yi ilimi. Yanzu hatta su Umar ɗin nan da ake faɗa ana ta zagin Umar. Umar fa yana da ƴaƴa Usmanu, yana da ɗa Aliyu, yana da Hassan da Husaini, duk suna da su kansu su Hassan da Husaini suna da ƴaƴa Abubakar da Umar da Usman, duk suna da ƴaƴa. In suna faɗa da junansu babu jituwa, za su sa sunansu? Cikin jikokinsa akwai Sheikh Abdurrahman ibn Hassan, akwai Sheikh Aliyu ibn Hussein cikin jikokin Muhammad ibn Abdul Wahhab, akwai Sheikh Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad da sauran malamai da almajiransa. Muhammad ibn Abdul Wahhab ba zama haka yi cikin karantarwa kaɗai ba, ya ci rubuce-rubuce. Akwai littattafai da ya rubuta da yawa. Akwai Kitabut Tauhid, babban littafi kenan, makami wanda yake rugurguje shirka da biɗa. Asalin sa littafin, kamar yadda na gaya muku, shine mafi shaharar littafin sa gaskiya. Shi shaharar da shi Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi alal abid.
Wanda shehin malami ya yi bayani akan ma'anar haƙiƙanin tauhidi da ta'arifin tauhidi da ke lalata tauhidi. Akwai littafin Kashfu Shubuhat. Shi Kashfu Shubuhat zaka iya cewa cikato ne na Kitabut Tauhid. Kashfu Shubuhat ba? Cikato ne na Kitabut Tauhid. Kuma alhamdulillah malam, yanzu in ka lura a duniyar ilimi yau, in dai littafin tauhidi ne wanda ake karanta, su din ne dai, ko ina ne, kowane gari ne, ko ita ka dace a sa Usulul Salasa, a sa Kashfu Shubuhat, a sa Kitabut Tauhid. Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi aiki, dole kuma aikinsa yana nan a duniya. Allah ya sa albarka a cikin littafin duk duniya. Su ne dai shahararrun littafan tauhidin da ya yi. Allah ya albarkaci wannan mutumin. Akwai littafin al-Usulus Salasa. Shi Usulus Salasa littafi ne da ya yi magana akan ma'anar ar-rabbu, me ar-rabbu, me al-islam, me ar-rasul. Waɗannan shine al-usulus salasa da ko. Sannan akwai littafin Shurutus Sala wa Arkanuha, wanda malamin ya yi bayanin sharuɗan sallah, su ne musulunci da hankali da tamyizi, raf'ul hadasi, izalatul najasa, satr al-awra, dukhul al-waqti, istiqbal al-qibla da niyya. Ya faɗi rukunan sallah da wajiban salloli. Shine a cikin Shurutus Sala wa Arkani. Yana da littafin Al-Qawaid al-Arba. Shi ma a cikin wasu ɓangarori ne na tauhidi yayi bayani, wanda ya kawo su da usulubi mai sauƙi ƙwarai da gaske. Akwai Usulul Iman kuma, wanda shi a ciki yayi bayanai wato na babubbuka na ainihin wato imani da kuma hadisai da ya ta kawowa, yayi ta bayani dalla dalla, ya ta kawo nassi in ya kawo. Akwai Fadlul Islam, wanda shi a cikin Fadlul Islam wannan littafi yayi bayani ne akan illolin bid'a da shirka, kuma yayi bayani akan sharuɗan musulunci duk a cikin littafin. Akwai Kitabul Kaba'ir. Kaba'ir yayi bayani ne akan manya-manya da rabe-raben kaba'iran zunubai, ɗaya bayan ɗaya, babi babi, kuma yana kawo nassi daga Qur'ani da hadisi. Akwai Nasihatul Muslimin, duk littafin sa ne na tara. Wannan littafi ya hada hadisai ne masu yawa, hada karance-karance na musulunci da yawa, yake nasiha wa musulmi. Akwai Sittatu Mawadi' min Sira. Shi kuma wannan littafin wasu wurare ne guda shida ya zaba a cikin sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abubuwan da suka faru, yayi bayani. Na farko a ciki shine farkon saukar wahayi. Na biyu, karantar da tauhidi da raddi akan kafirai. Na uku, kissan nan da ake cewa Qissatul Gharaniq al'ula, wanda za mu zo mu karanta a nan gaba cikin littafin insha Allah. Akwai wato cikawar Abi Talib da rikicin da ake kai Abi Talib, baban Ali bin Abi Talib ya cika. Sannan yayi magana akan manafi'ul hijra wa izatiha, amfanin hijira da wa'azukan da ke cikin hijira. Sannan kuma daga ƙarshe a ci yayi bayani akan kissar waɗanda suka ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yana da littafi Tafsirul Fatiha. Littafi ne kawai yayi akan tafsirin suratul Fatiha saboda tauhidin da ke cikin ta. Yana da littafi mai suna Masailul Jahiliyya, wanda shi ma yayi bayani, ya ambaci mas'ala ta kai 131 a ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba wa ɗan jahiliya. Akwai littafin Tafsirin Shahada. Me tafsirin shahada? Shi kuma littafi ne kawai yayi shi dan tafsirin la ilaha illallah. Yayi bayani akan muhimmancin tauhidi da uslubi mai kyau da bayani dalla dalla. Akwai wani littafi da yayi shi tafsirin li ba'd suwar alquran, tafsiri na wasu surorin alqur'ani. Kar ku manta da mun ce ya karanta tafsiri, ko ba haka ba ne ba? To dole sai da ya bayyana a cikin rubutunsa harkar tafsiri din. Shi kuma yayi ta'aliki ne akan wasu ayoyi na surori na alqur'ani daban-daban haka, ya fitar da matsaloli a cikin wato ayoyi, sai ga aya ɗaya ya fitar da matsala kamar guda 10. Akwai littafin Kitabu Sira, shi kuma littafin sira ta Ibn Hisham, shi ya je muktasar ɗinsa. Akwai kuma wannan littafin na gabanmu, Mukhtasar Zadul Ma'ad, nasa ne shi ma, yana ce da shi Al-Hadi Nabawi. Shi kuma samari yayi littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah masa rahama. Yanzu wanda ya wannan shi ne za a ci ba su annabi? Eh?
A kawo wani shehi ko wani wali da ya rubuta waɗannan littattafan, shi wanda yake son annabi. A zo a karanta a yi bayani. Ku daina mutane ƙarya, ku gaya musu gaskiya. Gashi a rubuce yanzu yana nan a cikin littafin duniya, karatu ake yi, ilimi ake yi. Har malami ya je faɗi abin da in ya mutu a kabarinsa a ce wani ya cuce mu. Ku gaya musu gaskiya, don wallahi sai sun zo sun karanta. Yanzu ana karatu ana bincike. Duk malami da zai gaya mutane, ka je ka karanto ka gaya musu gaskiya. In son zuciya ne ka gaya musu, jama'a son zuciya muke gaya muku, ku bi mu kawai. Ƙwarai kuwa sun san cewa ka kira su akan son zuciya. Abu na ƙarshe shine rasuwar wannan babban malami a shekara ta 1206 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi wa Muhammad bin Abdul Wahhab rasuwa 1200 da nawa? Da shida. Ibn Ghannam yake cewa ya fara rashin lafiya a watan Shawwal, ya rasu a ranar Litinin, ranar da Annabi Muhammad ya rasu ranar ya rasu, a ƙarshen watan Shawwal ranar Litinin. Haka wani babban malami Abdurrahman ibn Qasim a cikin littafin Ad-Durar Saniyya mujalladin 12 shafi na 20 haka ya faɗa. Akwai riwaya da aka ce ya rasu a ƙarshen Zulqa'ada ne a shekarar da aka ambata, kamar yadda ya zo a cikin Unwanul Majd. Amma maganar Ibn Ghannam ɗin nan ita ce tafi inganci, ta a ƙarshen watan Shawwal ya rasu ranar Litinin. Saboda shi wannan ya riga mai wannan littafi shi yake gaba da shi, kuma ya samu wasu ilmomuka wanda shi bai samu ba. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rasu ya bar duniya yana da shekara 92. Shekararsa 92 Allah ya ba shi dama. Kuma an ruwaito cewa ya mutu bai bar kokobo ba. Da aka zo rabon gado aka duba bai da komai. ‘Ya'yansa kawai suka yi tawakkali a Allah. Daman ba zaman tara duniya yi ba. Amma kaga ya bar abin da ya fi dukiya. Kuma ya bar musu ilimin da gashi kuma sun gaji ilimi. Bai bar komai ba. Bai da shi. Haka yi rayuwa cikin haƙuri, bai tara ba. Ko naira ba. Ko naira. Allah ya ji kansa. Dangane da ɗaliban ilimi akwai littafan da za a iya tsatsakuro waɗannan tarihi. Na tsallake abubuwa da yawa saboda lokaci. Akwai littafin mai suna Muhammad bin Abdul Wahhab na Sheikh Ahmad ibn Abdul Ghafur Attar. Akwai littafin Da'iyatut Tauhid Muhammad bin Abdul Wahhab na Abdul Aziz Sayyid Al-Ahl. Akwai littafin Siratul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab na Al-Amin Sa'id. Akwai littafin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na Sheikh Ahmad ibn Hajar Al-Butami. Akwai littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Hayatuhu wa Fikruhu na babban malami Dr. Abdullah Salih Al-Uthaymeen. Akwai littafin al-Imam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sunan littafin kenan, fi tarikh na Abdullah ibn Sa'd Al-Ruwaishi. Akwai littafin Sheikh al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab Hayatuhu wa Da'watuhu na Dr. Abdullah Yusuf Shibli. Akwai littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab Muslihul Mazlum Muftaran Alaihi na Mas'ud Alim Nadawi. Akwai da'watul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab Salafiyya la Wahabiyya li Ahmad ibn Abdul Aziz Al-Husayn. Wannan littafan da malamai suka rubuta, akwai littafin tarih Ibn Ghannam da na faɗa, akwai tarih Ibn Bishr, akwai tarih Ibn Isa. Wannan shine takaitaccen tarihi akan wannan malami da ya rubuta wannan littafi na koyi muktasar na wannan babban malami a Ibn al-Qayyim, littafin Zadul Ma'ad. Bi mashi'ati Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma za mu hau kan tarihin Ibn al-Qayyim.
Shi kuma shine wato uwa uban mamaki kenan, almajirin Ibn Taymiyyah. Wannan kuma su ne malamai wanda Allah ya musu albarka a rayuwarsu, Allah ya amfana da mu da jin abin da suka yi. Barin dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Wa bi hadha qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.